Labaran Gabas ta Tsakiya, wai ƙasar Amurka ta ɗauki matakin ƙaƙabawa jiragen ruwa takunkumi a mashigin Strait of Hormuz a matsayin martani ga Iran. An bayyana cewa matakin ya shafi hana zirga-zirgar jiragen da ke zuwa tashoshin jiragen ruwan Iran, a yayin da ake barin wasu jiragen ƙasashen daban su wuce, amma da sharuɗɗa. Wannan mataki ya jawo cikas mai yawa ga zirga-zirgar ruwa a yankin, inda wasu jiragen suka janye yayin da farashin mai a duniya ya fara tashi sakamakon tashin hankalin. Masana na ganin cewa wannan mataki na Amurka na daga cikin dabarun matsin lamba ga Iran domin tilasta ta sassauta matsayinta bayan rushewar tattaunawa. A wata sanarwa da China ta fitar, ma'aikatar tsaron ƙasar China ta bayyana cewa jiragen ruwanta na ci gaba da zirga-zirga a mashigin Strait of Hormuz. Sanarwar ta ƙara da cewa China na da yarjejeniyoyin kasuwanci da makamashi da Iran wanda za ta mutunta tare da bin ƙa'idojinsu. Haka kuma ta ce tana sa ran sauran ƙasashe ba za su tsoma bakinsu cikin harkokinta ba. Tana mai cewa Iran ce ke da iko da mashigin Hormuz kuma ta buɗe shi ga China. Firaministan Spain da shi ma, a wata hira da aka yi da Firaministan ƙasar Spain, Pedro Sanchez, wani ɗan jarida ya tambaye shi, wai ba ka ganin cewa Donald Trump zai ji haushinka game da dangantakar Spain da ƙasar China? A martanin da Sanchez ya bayyana cewa a bayyane yake za mu iya fuskantar barazana saboda mun ɗaga murya a kansa, amma bai kamata ya ji haushi ba. Spain na da cikakkiyar fahimta, manufa da hangen nesa a kan harkokinta na ƙasashen waje, kuma hakan ba zai canza ba. Spain za ta ci gaba da ƙulla ƙawance mai ƙarfi da China. Kaga wannan na nuna cewa shugaban na Spain yana tsayawa kan matsayinsa ba tare da tsoron mayar da martani ga shugabanni irin su Trump ko Benjamin Netanyahu ba. To haza wassalam, wannan shine ƙarshen labarin. Me za ku ce mana a comment section? Shin ƙasar Spain tana ƙoƙarin fita ne daga NATO ko dai? Ku sa mana a comment section, menene wannan siyasar ta Spain take nufi? Kwanan nan duk ta fi ba da ƙarfi ga ƙasar China da su Iran.